بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai rahama mai jin ƙai, wanda cikin rahamarsa da ƙudurarsa da iyawarsa da taufiƙinsa ya aza ni saman wannan kujera, ba don komai ba sai domin tafsiri na Alƙur'ani niyabatan an Shaykh Kabir, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwani, hafizahullah wa ra'a.
Amin.
Saboda yanayi na tafiya umra, shugabanni suka nace sai na hau wannan wuri, wanda yake wannan wurin hot seat ne. Kujera ce mai tattare da nauyi ba ƙarami ba, amma walillahi alhamdu wal minna, idan al'umma musulmi suka hango wani abu gare ka suka ce kai ka cancanta kai, yana ayyuwa wannan abu tawfiki ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma fil haƙiƙa ba cancanta ne ba. Don haka malamai waɗanda suka gabata suna hawan wannan kujera, manyan malamai ne na duniya, sai kwatsam aka kawo ƙaramin malami, ko in ce ƙaramin almajiri, aka ce a hau wannan. Don haka duk abin da kuka gani, fala talumuni, kada ku zarge ni, yanayin ilmi na ne abbai kai can ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muwafaqa.
Amin.
Yau muna ranar Asabar wadda ta yi daidai da 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da 7 ga watan March, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2026. Ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma wanda malaminmu ya kasance yana yi a jiya, ya tsaya a ƙarshen Suratu Ɗaha. Insha Allahu a yau za a fara ne a farkon Suratul Anbiya.
Na'am.
Inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
A Suratul Anbiya, wannan sura wadda aka saka masuna da Suratul Anbiya, wato sura wadda ke magana akan annabawa. Surori na Alƙur'ani baki ɗayansu sunayensu tauƙifiyatu ne, bi ma'ana ba ka iya busa iska kawai ka ga wata kalma a cikin wata sura ka saka mata suna da wannan sunan. Ana naƙaltowa ne daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare su shi ke cewa wannan surar ga sunanta. Ba haka dukkan surori na Alƙur'ani tauƙifiyatun ne sunayensu. Suratul Baqara da aka ce, ko Suratu Ali Imran, ko Suratul Ma'ida, ko Suratul Nisa, ko abin da ya kama da haka, dukkan su sunayensu tauƙifiyatun ne. Baka diba a cikin wannan sura iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, sai ka ce Suratul Mu'ridun. Ba za ka baka da dama a haka, saboda ba a nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tasmiyatuha bi zakal ismi. Ita wannan sura ta Anbiya ta sauka ne a garin Makka, kuma Imamul Qurtubi yana cewa dukkan ayoyinta baki ɗaya a cikin tafsirinsa yana cewa dukkansu sun sauka a cikin garin Makka ne. Kuma mun riga mun san surorin Makka menene suke nufi, surori na Madina meye suke nufi. Surori na Makka su ne waɗanda suka sauka ga manzo sallallahu alaihi wasallam kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Don shi na Shehu Abdullahi ibn Fodiye tagammadahu Allah bi rahmatihi a cikin littafinsa Al-Fara'idul Jalila wa Sa'idul Fawaidul Jamila yana cewa makkiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madani ba'daha bi haythu hal. Yace makkiyuhu, surori na Makka su ne ma qabla hijratin nazal, waɗanda suka sauka kafin a yi hijira, wal madani ba'daha bi haythu hal, suko na Madina waɗanda suka sauka bayan Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma mafi yawa surori na Makka suna magana ne akan aƙida, tauhidi, kaɗaita Allah, abin da ya shafi tauhidi na rububiyya, tauhidi na uluhiyya, tauhidi na al'asma was sifat, wanda ita wannan surar kamar yadda za mu gani ta yi magana akan abin da ya shafi aqida. Tana da ayoyi guda 112. Imam Bukhari rahimahullahu ya fitar a cikin sahiha, a Sahihul Bukhari da waninsa daga Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah ta tabbata a gare sa. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa Banu Isra'ila wal Kahf wa Maryam wal Anbiya hunna min al-itaqil quwa wa hunna min taladi. Wannan asar ne wanda wato aka nakalto ga Abdullahi dan Mas'ud.
Wanda yake kuma naƙal ne wanda ya zama na cewa ingantacce, domin Imamul Buhari ya fitar da shi. Duk waɗanda an masana ilmin hadisi sun san hadisan da aka fitar a cikin Sahihul Buhari babu iskali gare su. Jalaluddin Suyuti yana cewa marwiyu daini fal Buhari fama li Muslimin fama hawa shartuhuma fa shartu awwalin fasanin thumma ma kana ala sharti fatan ghairihima. Don haka wannan asar ɗin ingantacce ne ga Abdullahi dan Mas'ud. Yana cewa Banu Isra'il, waton suratu Isra'il, Banu Isra'il, da kuma suratul Kahfi, da suratu Maryam, da suratul Anbiya, waɗannan guda huɗu, ya ce hunna min al-itab, wato suna daga cikin surori na farko tsofaffi waɗanda aka fara saukaswa. Ya itab, itab jam'u atiq. Dan aka ce itab ana nuhin jam'i ne na atiq. Can Allah madaukin sarki yana cewa falyatawafu bil baitil atiq.
وليطوفوا بالبيت العتيق.
Allah subhanahu wataala ya ce su yi tawafi idan suka shiga a gari na Makka mai alfarma, su yi tawafi ga ɗakin Allah al-atiq wanda yake tsofo da ɗaɗɗe. To na Abdullahi dan Mas'ud yana son ya nuna mana cewa waɗannan surorin guda huɗu, suratul Isra'i da Kahfi da Maryam da Anbiya, wannan da za mu shiga, to suna cikin surori tsofaffi na farko-farkon fara saukaswa a waton lokacin saukar da Alƙur'ani ga manzo sallallahu alaihi wasallam. A ya ce kuma wa hunna min tilad, suna daga cikin mahafuzati. Idan aka ce tilad, asalinsa daga wato abin da ya shahi ma'un tilad, wato daga nan aka samu asalin ita wannan kalma. Ana nuna abin da yake almahfuz, tsararre, ko abin da ka gada kan mallake shi ya zama naka. Balma wasu malamai suna ganin abin da ka gada kan mallake shi ta hanyar abin da ya shafi gado, domin babu mallakar da za ta kai ta gado. Don shi na Laraba suna amfani da karmat a irin wajen wannan. Don haka yana son ya nuna mana cewa surori ne waɗanda aka fara saukarsuwa, sa'an nan kuma su suna ɗaya daga cikin surorin da ya fara har da cewa ya fara mallaka shi Abdullahi ɗan Mas'ud, yadda Allah ta tabbata a gare sa. Sa'annan Ibn Mardawai a cikin tafsirinsa da Abu Nu'aym al-Asfahani a cikin Hilyatul Awliya daga Amiru ɗan Rabi'a cewa wani bawan Allah ya sauka inda yake, sai Amiru ɗan Rabi'a ya yi mishi kyauta, ya yi tanadan masa liyafa. Shi ne to sai ya ce, in istata'ata inni istaqabtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wadiyan ma fil arabi wadin afdalu min. Bi ma'ana na mallaki wani fili wanda gaskiya kyautata wadda ka yi mani, da son samu ne da na yanka wani yanki daga ciki na baka. Shine Amir dan Rabi'a yake ce masa, la hajata li fi qit'atak, ba da buƙata ga yankin gonarka, domin nuzilatil yawm suratun azhalatna an dunya, an saukar da wata sura yau wadda yake suran nan ta ba mu tsoro, ta firgita mu, ta samu ji kai mun kyamaci duniya. Ita ce iqtaraba lin-nas hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Waton wannan surar da za mu shiga a ciki. Bayan kana wannan shi asar, ko in ce wannan hadisin na ƙarshe, malamai na hadisi suna da maganganu a kansa a ɓangaren abin da ya shafi Ingancinsa. Wasu ma suna ganin cewa hadisi ne da'ifi jiddan saboda illa guda biyu ta Musa ɗan Ubaid daga Abdurrahman ɗan Zaid ɗan Aslam, wanda yake dukkan su wahiyai ne waɗanda yake nesa da shai fi sina'atul hadis, ɓangaren karɓa na hadisi. Shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamai masana tafsiri suna da maganganu akan bismillahir rahmanir rahim. Shin ita bismillahir rahmanir rahim aya ce a cikin kowace sura, ko ko a'a aya ce a cikin Fatiha, ko ko a'a yanki ce daga cikin ayoyi a cikin suratul Naml? Bisa ga zantuttuka daban-daban da malamai suka ƙara ma junansu sani. Amma da bisa ga haɗuwa ta malamai sun haɗu akan cewa bismillahir rahmanir rahim yanki ne na aya daga cikin suratul Naml, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana kissanta muna a kissa ta sayyidatuna Bilqis da ita da Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Shine waton Allah madaukin sarki ya ce innahu min Sulaiman, bi ma'ana ya ke sayyidatuna Bilqis, wannan wasiƙa daga wajen Sulaimanu take. Ka gani yanki ne daga cikin abin da ya shafi wato aya, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Yadda al'amari yake, da sunan Allah mai rahama mai jin. Don shi na ma malamai ke cewa suke hikaito hadisin nan, kullu amrin jiba la yubda fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta aw ajza fi ikhtilaf riwayat. Sha dukkan al'amari ma'abuci albarka mai daraja wanda ba a fara shi da bismillahir rahmanir rahim ba, to ya kasance mai ɗibabba albarka, bi ma'ana ba zai yi albarka ba. Ka gani, saboda na annabi Sulaiman ya ce innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Don haka kenan a rabin aya ce daga cikin suratul Naml. Wannan duk malamai ƙatibata sun haɗu akan cewa haka. Amma shin aya ce a cikin Fatiha? Wasu malamai sun tafi akan cewa aya ce cikin Fatiha, kamar yadda Imamu Shafi'i ya tafi akan haka. Don shi ne ma yake ganin idan ba a karanci bismillahir rahmanir rahim a cikin Fatiha ba, kamar ba a yi da karanta Fatiha. A mazhaban Malikiya haka yake. Amma mazhaba ta jumhur da kuma jumhurul qurra cewa bismillahir rahmanir rahim budewa ce ga Fatiha, ba ta cikin ayoyin Fatiha. Daga cikin ra'ayi na jumhur wanda suka tafi a kansa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hikaito muna magana ta Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da yake son ya nuna muna ya raba Fatiha tsakanin shi da muwa kashi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi ismail wa li abdi masa fa iza qala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga muhallin shahidi anan, Allah ya ce ga hadisul qudsi qasamtu salata, na raba suratul Fatiha. Na as-salatu ba sallah ake nufi ba, suratul Fatiha. Kalmar salat, wa in kana ba shi muke magana ba, tana da ma'anoni daban-daban a cikin Alƙur'ani, sa'annan tana da ma'anoni daban-daban a cikin lugha. Asalin kalmar as-salatu addu'a, addu'a ka ɗaga hannu ko wace ordinary addu'a kai, to shine as-salatu. Kamar yadda wani mawaƙi ke cewa taqulu binti wa qad qarrabtu murtahilan ya rabbi jannib abil awsaba wal waja'a alayki mislu alladhi.
Iqtaraba, asalin wannan fi'ili na iqtaraba ya samu asali ne daga fi'ili na qaruba, ya qarubu. Qaruba ya kusanto, ya qarubu yana kusantowa. To amma nan an narko shi akan wazni na ifta'ala wajen malamai na sarfu. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum, ay daga qaruba shay'u waqtaraba wa qad iqtaraba al-hisab, ay qaruba al-waqtu alladhi yuhasabuna fi. Wato a lokaci na abin da ya shafi hisabi na mutane, iqtaraba ya kusanto linnasi ga mutane. Ko kuma sai ka ce hisabuhu, hisabinsu, iqtaraba linnas ya kusanto ga mutane. Wa in kana wasu malamai suna ganin hisabuhum ɗin nan kamar an zo da shi ne akan abin da ya shahi igira'i a fanni na abin da ya shahi nahawu. To Allah subhanahu wata'ala yana son ya nuna mana cewa lokaci na hisabi, lokaci na alƙiyama yayo kusa ga mutane, amma wahum su fi gaflatin suna a cikin rafkana, mu'ridun alhalinsu suna waɗanda suke kau da kai daga ambato na Allah subhanahu wata'ala da kuma wato abin da ya shahi rafkana ga son duniya da kuma kaucewa daga abin da ya shahi lahira. Malamai na tafsiri a nan da malamai na nahau suna cewa wahum fi gaflatin mu'riduna ɗin nan jumla ce haliya. A iqtaraba lin-nasi hisabuhum hali kaunihim ghafilina wa mu'ridina 'anil akhirati. Wato hisabi ya yi kusa ga mutane, alƙiyama ta yi kusa ga mutane, kuma nan iqtaraba aka ce ala wazni ifta'ala, mubalaga ce ga cewa abin ya zo so close, ya yi kusa matuƙa. Shi ake nufi da iqtaraba, don bai da baya ɗaya da a ce ƙaruba ɗai ko ya ƙarubu. Wato ana son a nuna abin ya kai matuƙar kusanci ga mutane, amma tare da haka nan wa hum fi ghaflatin mu'ridun hali kaunihim ghafilina wa mu'ridina anil akhirati. Wannan jumla ce haliya. Dama hali yana zuwa a mufradi, sa'annan yana zuwa jam'i. Wa mufradan ya'ati wa ya'ati jumla hawiyatan ma'anar ladin siƙar. Shi hali yana zuwa mufradi kuma yana zuwa abin da ya shahi jumla, kamar na ya zo hum fi gablatin mu'idun. Idan aka ce hali ana nufin wasfun fadla. Alhalu wasfun fadlatun muntasibu mubhimu fi halin kafardan azhabu wa kaunuhu muntaqilan mushtaqan yaghlibu lakin laysa mustahaqqa wa yaksuru aljumud fi si'rin wa fi mubdi ta'wilin bila takalluf. Hali da shi da babu shi jumla ta ciki. Idan ka ce ja'a zaidun, zaidu ya zo, ya riga ya zo, an ji ya zo. Idan ka ce rakiban, ko da cewa rakiban ko ba da rakiban ba dai zaidu ya zo. To shi ake kira da hali. Jumla ce wadda za ta zo ta zama fadala, ƙarin bayani ga abin da jumla ta ƙunsa domin isar da wani saƙo. Nan da an ce hisabi ya yi kusa ko kuma alƙiyama ta yi kusa ga mutane, an fahimci abin da ake nufi. Amma ba shi kaɗai ne saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ke son ya isan muna ba a nan. Yana son ya nuna hisabin nan ya yi kusa, alƙiyaman nan ta yi kusa, amma kuma a lokaci ɗaya mutane suna nan a cikin rafkana, ba su bi abin da zai haifa musu ɗa mai ido ba a ranar alƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ma ya atihim min zikirin min rabbihim muhdathin. Ma ya atihim min zikirin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Wato babu wani ambato min zikirin na abin da ya shafi alqur'ani Min rabbihim, wanda zai zo ma bayi daga ubangijinsu, muhdathin, alhalinsa ya tajaddad fi nuzul, yana sabunta wajen sauka. Muhdasin ɗin nan a wasu batattun mutane waɗanda ke kira zuwa ga bid'a, waɗanda ke kira zuwa ga neman ganin cewa sun karkatar da wannan addini bisa ga manhaji madaidaici, sai suka tafi akan cewa wannan ayar da Allah madaukin sarki ya ce ma ya'tihim min dhikri min rabbihim muhdath, sai suka ce kenan alquran allazi nuzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fa huwa muhdath. Alqur'ani wanda aka saukar ma manzo sallallahu alaihi wa sallam muhdas. Suka kafa dalili da wannan ayar. Kafin fa iyakar ƙarshen dalilin da za ka kafa kenan a cikin abin da ya shafi addinin musulunci. Nan wannan mas'ala ɗin mas'ala ce ƙadimiya wadda ya zama na tun lokacin daular Umawiyya da Mu'tasim a da Wasiƙiyya, a wannan lokacin wannan matsalar ta samu. Cewa idan na ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, shin wannan karatun da ni, shin lafuzzan nan da ke fita a bakina ai daga gare ni suka fito, tunda ni mutum nike ɗan adam mai rayuwa wadda ke da farko kuma tana da ƙarshe. Sannan a lokaci ɗaya kuma a magana ta tana da farko tana da ƙarshe. To na karanta Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani sifa ce ta Allah wadda yake kamar yadda Allah yake ƙadimi, ba a yi lokacin da babu shi ba kuma ba za a yi lokacin da babu shi ba. To jami'u sifatihi hakaza, dukkan sifofin Allah haka suke. To shin Alƙur'ani, shin idan ni karanta Alƙur'ani, shin karatun nan nawa kenan sabon abu ne? Sai mu yi considering da wanga mu ɗauki cewa Alƙur'ani a wato abu ne wanda yake yana da farko yana da ƙarshe. Wannan matsala ɗin ta daɗe tana ci ma al'ummar musulmi tuwo a ƙwarya a waɗannan lokuta ɗin. A zamanin salaful umma, tun daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya zuwa ga sahabbai da tabi'ai da tabi'ul atba, ko in ce zuwa tabi'ai, idan aka yi magana akan abin da ya shafi Alƙur'ani, to Alƙur'ani sifa ce ta Allah kamar yadda Allah yake baya da farko baya da ƙarshe, to haka Alƙur'ani yake. Don haka baya halatta ka ce lafzi mil Qur'an mahalu, lafazina da Alƙur'ani mahaluki ne, ko ka ɗauki Alƙur'ani ka ce Alƙur'ani mahaluki ne. Da ka yi haka nan kaga ka ɗauki wata siffa ta mahaluki, siffa ka ɗauki siffa Allah ka maishe ta siffa ta wani mahaluki, wanda yake wannan abin yana iya haddasa fitan mutum ga da'ira ta musulunci. To sai suka kafa dalili da wannan ayar min rabbihim muhdasin. Ai tunda Allah ya ce ma ya'tihim min dhikri, babu wani abu da zai zo musu na ambato, sai ana abin da ya shafi wato hikaitu magana su kafirai da suke ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wani abu da zai zo musu min zikirin na Alƙur'ani min rabbihim, daga wajen ubangijinsu, muhdathin. Tunda idan ka ɗauka min zikirin muhdathin, sifa ce muhdas ɗin nan, masu karatun nahawu za su fahimci abin da nake nufi a nan. Min zikirin min rabbihim muhdathin, min rabbihim ɗin nan jingina wannan zikir ne aka yi zuwa gare sa, mulafin ne wa mulafin ilaihi, don haka muhdasin sifa ce ga zikir. To tunda ko sifa ce ga zikir, kenan su abin da suka ɗauka tunda ya zan zikir shine a Alƙur'ani, sannan muhdisin ɗin nan kuma abu wanda asababbe ya tajaddad, sabon abun da ke sabuntuwa. Sai suka ce kenan Alƙur'ani muhdas.
Wanda wannan babu wani salaful umma da ya tafi akan haka tun daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zuwa tabi'ai. Sai lokacin wayannan halifofin ne da aka samu na wayannan daulolin ya zama na cewa aka samu matsalar gaske. Malamai sun sha wahala sosai. Daga cikin waɗanda na sha wahala akwai Imam Ahmad ibn Hanbal. Aka matsa mishi sai ya ce lalle ya yarda da cewa Alqur'ani makhluki ne, Alqur'ani halitta Allah ne, ba siffa Allah ba. Aka yi aka yi da shi, ya ce a tabaushi ba zai saba ma hanya da manhaji na Ahlus sunnati wal jama'a, manhaji na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta sahabbai da tabi'ai ba. Don haka an yi bashi kashi da wato tsananta mishi da tsare shi. Imam Ahmad an yi masa. Idan kana son ka gane wannan, sai ka koma ma Siyaru a Alamin Nubala na Imam Zahabi, wanda yake a ƙarƙashin tarjama na Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Haka shi irin Muhammad ibn Nasr al-Khuzai, shi kashe shi ma aka yi akan haka. Malamai da yawa ai kurajen ko Imam Malik wata ran an yi masa buloli duk akan irin wannan matsalar ce. Suka ce ba za su yarda su ce Alƙur'ani ƙagaggen abu ba ne, Alƙur'ani wata halitta ce daga cikin halittoci na Allah. A Alƙur'ani siffa ce daga cikin siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Illastama'uhu, face waton wannan ambato din na Allah subhanahu wa ta'ala sun ji shi, wa hum yal'abuna, alhali su suna wasa, wato suna izgili, suna suka akan abin da ya shafi waton a wayannan ayoyi din wayanda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya saukar da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wato idan muka fahimta a wannan ayoyin guda biyu, kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana son ya nuna muna ga alƙiyama ta yi kusa, amma a lokaci ɗaya ga mutane sun shagaltu da duniya, sun hita batun lahira. Daga cikin shagaltuwarsu iddi'a'in su cewa abin da Allah maɗaukakin sarki ke saukan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi daga lokaci zuwa lokaci, shi ake nufi da muhdas a nan. Daga lokaci ya saukan masa kamar yau, gobe ya saukan masa, jibi ya saukan masa, gata ya saukan masa, har yadda Alƙur'anin ya cika. Unzila jumlatan min al-lawhi ila sama'ina fi Ramadan dhil ula, thumma munajjaman bi qadari al-haja, man azhara daja, man azhara da yura ilaja. Cewa cikin a shekaru 23 Allah madaukakin sarki yana yi, yana saukan ma manzo sallallahu alaihi wasallam da wahayi. To shine ake nihi da muhdas a don shi ne al'ummar musulmi fahimtar kaɗai ga larabci ba ya sa ka fahimci Alƙur'ani ko ka fahimci sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Eh, la shakka hanyoyi ne na sanin musulunci. Ba a sanin musulunci ba da larabci ba, sa'annan ba a sanin musulunci da larabci ɗai. Dole sai sun haɗu. Idan ka san larabci, to dole ne kuma sai ka san musulunci. La shakka Shehu Abdullahi yana cewa ba'du fal ilmu lahu riyadun, yake cewa wa hawlaha al-iyad wal jiyad wa hawlaha hama'ilun shi'abun wa fawqaha shawahiqun hidab. Sai ce tafarra'at min aslihi afnanu wa shaqa min dawhatihi hitan wa mubriz al-asrar lil jami'i ilmu lisan al-arab ar-rafi'i wa huwa sabil al-fahm lil ma'ani fi sunnati an-nabi wal qur'an. Shi fahimtar larabci hanya ce ta fahimtar Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, amma ba su kaɗai ba, musamman yadda masu dirasa ta Arabiya ke ganin in sun san a larabci shi kenan sun san musulunci. Ba haka yake ba. Sai ka san usulul fiqh, ka san mustalahul hadis, ka san hadisi, ka san tafsiri, ka san ulumul qur'an. Wa'annan yadda ka san idan ka zan professor na English ba za ka iya zama ƙwararre a economics ba sai ka je an koya maka. To haka ko larabci hanya ce kawai wadda za ta baka ɗan makullin shiga, amma ba ka yi zagaye ba. Zagaye sai ka koya. Don haka muhdasin a nan Ba ana nuna abin da yake halitta sabuwa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Wato idan suka ji wayannan ayoyin ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sai su kama yin izgili, suna suka. Lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna waɗanda suke shagaltattu a daga lahau ne na shagaltuwa ko kuma yalhu na abin da ya shahi, wato abin da ya shahi wato yin wasa. Wato abin da ma'anar wannan aya, ma ya atihim min dhikrin min rabbihim muhdasin fi halin min al-ahwal illa al-istima'u min al-la'b wal istihza'i wa lahwatil qulub. Wato babu wata aya ko wata sura da za ta sauka daga wajen ubangijinsu tana wadda ta sauka sabuwa, ba tana sauka wadda an ka halitta sabuwa ba. Mu fahimci kalmar nan ta muhdas, tana sabuwar sauka gare su, face sai sun saurari waɗannan ayoyin suna masu wasa, suna masu izgili, suna masu shammata waɗannan ayoyi ne. Malamai na ƙira'a sun karanta lahiya tan qulubuhum ɗinnan da rab'a a wasu wurare. Wasu ƙura'u sun karanta lahiyatan qulubuhum, wasu sun karanta lahiyatun qulubuhum. Wasu malamai sun karanta haka, kuma dukkan su ƙira'o'i ne mutawatirai waɗanda suka tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. A idan ka ce lahiyatan qulubuhum, a wato kana son ka nuna siffanta yadda yanayin zukatan nasu suka kasance. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa asarrun najwa alladhina zalamu, alladhina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, wa asarrun najwa, sun asirta ganawa. Annajwa shine ganawa a tattauna, tattaunawa ta asiri wadda kowa bai sani ba. Wasu malamai na luga sun ce al-mubalaghatu fil ikhfa, al-mubalaga fil ikhfa'i, kai matuƙa wajen ɓoye abu shi ake ce ma annajwa. A malamai na nahau sun yi saɓani ga muhalli na raf'a a nan da aka ce wa asarrun najwa allazina zalamu. Wasu malamai suka ce asalin takadirin sai ya kulu allazina zalamu, wanda Imamu Nuhas ya zaɓi wannan, wato wa asarrun najwa allazina zalamu, wato ya ƙulun lazina zalamu, bi ma'ana Allah Maɗaukakin sarki a nan yana siffanta mana sun yi asiri, sun ɓoye wajen abin da ya shahi gana wasu. Taƙadirin abin da aka shafe, ya ƙulun lazina zalamu, waɗanda na yi zalunci suna cewa hal haza illa basharun mithlukum afata'tuna sihra wa antum tubsirun. Wato ma haza, hal ɗin nan tana da ma'anan nafi ce, ba tana da ma'anar istifhamiya ba. Akwai lokacin da istifhami a cikin harshen Larabci yake da ma'anar nafi da korewa da inkari, kuma duk lokacin da ya zo haka yana ba da fa'ida ta abin da ya shafi wato kai matuƙa ga inkarin wannan abu. Hal haza illa basharun mislukum, ai ma haza illa basharun mislukum, wannan ba kowa bane face mutum ne kwatancin, baya da bambanci da ku. Ta yaya za a ce wai an aiko shi? Afata'tuna sihra wa antum tubsirun, eh yanzu za ku je masihiri alhali kuna gani. A al-isra'u bil kalami ɗin nan da suka yi da ɓoye sa, ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani sai muna nuni akan haka. Daga cikin su zancen Allah madaukakin sarki, Allah rama da Allah ce wa ma mana annasu an yu'minu idza
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Da zancen Allah da ya ce wa ma mana'an nasu an yu'minu iz ja'ahumul huda.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Allah madaukakin sarki a wannan ya ce wa ma mana'an nasa an yu'minu, babu abin da ya hane mutane su yi imani iz ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo masu, illa an qalu, sai zancen da suka yi na ce a ba'asallahu basharar rasula, yanzu Allah ya aiko mana wani mutum wanda zai kasance shine manzo. Ta yaya za a ce mutum irin mu yana ci yana sha, a ce wai shi zai zama manzo wanda zai karantar da mu addini? A haka ba za ta yi ba, sai dai a ce mala'ika. A cikin wata aya Allah madaukakin sarki yana cewa a basharun minna wahidan nattabi'u.
وقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Allah madaukin sarki ya ce yana mai hikaito muna zancen su cewa e yanzu mutum daga cikin mu ɗaya, mutum ɗaya za mu bi. Kai, idan muka yi haka nan muna cikin babban ɓata mai haɗari. Don haka ayoyi daban-daban sun zo waɗanda ke yin nuni akan cewa su abinda a inkarin su, ta yaya za a ce a aiko musu manzo wanda yake yayi tamka da su? Kamata ya yi a aiko mala'iki wanda shi ne zai ba su a abin da ya shahi saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wata aya Allah maɗaukin sarki ya nuna mana idan mala'iku ne ai da komi an zartas.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Allah a cikin wannan aya ce idan aka saukar da mala'iki ai la qudiyal amr, ta faru ta ƙare. It is too late to cry when the head was cut. Ta riga ta ƙare. Don da kaga ai ba ma mala'ika ba, duk da aljani mutum ya gani, to in ma ya yawancin rai za ka ga ya koma a wal jununu fununu.
Gaskiya.
Haka ne ko ba haka ba?
Ƙwarai ko.
Ko aljani, fa ma baluka bil mala'ika. Dan shi na Allah madaukin sarki ya ce idan mala'ika ne wallahi la qudiya al'amr, ba batun wai ku bi, ai dole ma ne sannan bin da za ku yi sannan ai baya da fa'ida, bai da wani amfani. Ba haka ayoyi da yawa Allah madaukakin sarki ya ambata wasu ayoyi suna mamakin wai yaya za a ce annabi wai wanda aka aiko musu yana ci abinci, ma li hadha rasul ya akulu.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل عليه ملك فيكون معه نذيرا.
Suka ce ma li hadha rasul, me ya samu wannan manzo, ya akulu ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana kai da kawo yana cin kasuwanni daban-daban. A abokan ba haka ya kamata ma annabi ya kasance ba ko manzo. Ka san shi duk wanda zai aiki da hankalinsa, idan ka ce da ordinary hankalinka za ka yi, to sai ka samu shirme.
Gaskiya.
Tun kana aiki da hankalin, idan ka yi ci gaba da amfani da abin da ya shafi philosophic and the logic, to za ka kai kuma ka dawo ka zama majanuni kai ma. Dan shi na Shehul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin Sadar'u Ta'arud al-Aql wan Naql yana ambaton zancen wani daga cikin philosophers Da ya yi amfani da hankalin, ya yi amfani da hankalin, har ya ga cewa hankalin ya sake dawa ya koma shirme, hauka. Yake cewa fika ya uguludatul fikari hara amri wan qada fikari safarat fikal uqul fama rabihat illa adha safar fadaha Allahu al za'amu annaka al ma'ruf fi an-nazar kadhabu innal ladhi zakaru kharijun an quwwati al-bashar. Yake cewa fika ya uguludatul fikari, da kai nike magana ya kai kuskurarren shirmammen tunani. Har amri, tunanina da al'amarina ya ƙi mauci. Wanƙada fikari, har tunanina ya riga ya ƙare. Safarat fikal uqulu, duk hankula sun yi tafiya domin su cimma inda kake, amma fa ma rabi had illa aza safar, ba su ci riba komai ba face cuta ɗaya suka samu ga tafiyar da su. To don shi na Allah Maɗaukakin sarki a ya saukar da addinin musulunci, ya saukar da alƙur'ani, domin idan ka ce hankalinka za ka yi amfani da shi, to za ka dawo ka koma shirme. Ba za a yi tunani ba ya zama na cewa koyaushe tunanin na yayi muwafaka da daidai. Saboda bi saboda Allah shine ya san abin da daidai, kuma shine shugaban masu hankula, kuma shine ya saukar da alƙur'ani, kuma alƙur'anin da la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Na'am. Nan ne alama a muhallin shahid. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, bata bata zuwa gaba ga alqur'ani ko baya gare sa, ko ina cikakken littafi ne. Baya da contradiction, baya da ta'arudi. Idan kaga ta'arudi, kai ne kwakwalwarka ta buga.
Gaskiya.
Don haka don shi ne na Allah madaukakin sarki yake hakaito mana, saboda kwakwalwar tasu ta buga, suka ce ma li hadha rasul ya akulu ta'am wa yamshuna fil aswaq wa yamshi fil aswaq, saboda rashin tunani. Sa'annan wanda za mu tun da ita, qalu in antum illa basharun misluna turiduna an
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Muhallin shahid a wannan ayar, Allah madaukakin sarki ya hikaito muna magana su sun ce in antum illa basharun misluna, ku ba kowa ba ne face mutane kuke tamkan, kuna son ne ku katangance muku, kare muku, gitta muna amma kana abudu aba'una, ga abin da iyayenmu suka kasance suna bautata mu, ku raba mu da addini na asali, ku raba mu da addini na gadon gado. A wasu malaman tafsiri suka ce wannan aya ishara ce, dalili ce, nuni ce akan cewa baya dacewa ga musulmi a kawo mishi hujja min alkitabi was sunna, daga alqur'ani ko sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya kawo wani dalili can na inna wajadna aba'ana. Idan Allah madaukakin sarki ya faɗi magana ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta bisa ga fahimta ta magabata managarta, to sam'an wa ta'a kawai za a saurara ne kawai a ce an sami'ina wa ata'ana. Ba za ka yi inkari ba ko ka soke hadisi ko ka kawo wani tunani naka. Waɗanda sun ka hika kai hankali, philosophers and the logic, sun yi ta shirmen su ga tunanin da hankalin sun dawo sun gane a shi hauka ce, shirme ne. Haka idan Allah ya ce al'ilmu Ma qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitalqin. Ilmi kan abin da Allah ya ce da manzon Allah shi ne ilmi, shi ne gaskiya.
Na'am.
Duk wani abu da kaga ko ya ci karo da kwakwalwarka, nan ne hankalin yake, nan ne gaskiyar take. Allah madaukakin sarki ya samu gane.
Amin.
Duk waɗannan ayoyin suna nuni akan cewa da suka yi hikaitowar da Allah madaukakin sarki ya yi mana, suna cewa ma hal haza illa basharun mislukum. To Allah madaukakin sarki a cikin wasu ayoyi hawa yau ya yi raddi ga wannan da'awar tasu ta ƙarya ta cewa wato ta hana aiko mutane manzanni, domin Allah madaukakin sarki duk manzannin da ya aiko mutane ne, annabawa da manzanni, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhi.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhi, ba mu aiko gabanin ka ba ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam illa rijalan, face mazaji. Kaga wannan in dalla ala shay'in fa inna ma yadullu ala anna jami'i al anbiya wal mursalin min ar-rijal la min an-nisa. Duk wata mace da ta tautan iddiayan annabiya Allah ce ko manzon ya ce ta Allah, magana ta ƙarya ce, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce ba mu aiko ba gabaninka ya kai manzo illa rijalan, face mazaje, nuhi ilaihim, da muke yin wahayi zuwa gare su. Don haka ya ku waɗanda ke iddi'a'in cewa annabi mutum ne kamar ku, to Allahn da kuke son a kawo muku hujja mai ƙarfi wadda za ku bautata ma Allah da ita, kuka ce ba ku yarda mutum ya zama manzo ba, to shi ya ce duk manzanni da annabawan da ya daga cikin mutane su. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ce fas'alu ahla zikiri, ku tambayi ma'abuta ambaton Allah masu ilmi, in kuntum la ta'lamun, in kun kasance ba ku sani ba. Allah madaukin sarki yana ce a cikin wata aya wala qad arsalna rusulan min qablika.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
Allah madaukin sarki ya ce haƙiƙa mun aiko manzanni masu yawa, shi na kiran nan ke ba da fa'ida rusulan. Idan ka karanci Uqudul Juman na Jalaluddin Suyudi, ya nuna cewa na kira wani lokaci takan zo a domin ta girmama ko ta yawaita abin da ya shafi wato adadi. Don haka nan wala qad arsalna rusulan, haƙiƙa mun aika manzanni da yawa, min qablika, gabanin ka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, waja'alna lahum azwajan, muka sanya mata gare su, suna da mata, suna yin aure. Shi idan ba mutane ba ne, ta yaya za ku koyi dukkan ibadodi ta hanyar su? Annabi ya ce huzu anni manasikakum, ku riƙi yadda nake ibada ta aikin hajji gare ni, ku koya ta hanya ta. Mala'iki jinsin ku ne, aljani jinsin ku ne, ta yaya za a iya koya muku aikin hajji? Sallu kama ra'aytumuni usalli. Shin sallah ɗin nan a lokaci ɗaya ta mala'iku za ku gani ko ta aljanu? Don haka Allah subhanahu wata'ala wato ya aiko mutane ne ba don komai ba sai don wato su kasance ku yi kwaikwayo da su a insha Allah. Kuma a nan za mu tsaya, akwai taimako na marayu daga gajiyayyu.
Zagaye 'yan agaji jiya a Sabana da Unguwar Rogo an samu ₦14,120. Sa'an nan akawunt na kwamitin marayu har yanzu yana nan buɗe, Jaiz Bank, 0001759516 0.